Ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka yi masa khitabi da cewa Allah ya ce inna haƙiƙa mu da a'adainaka mun baka alkautsar, mun baka alkautsar, mun baka almana ya Rasulullah, mun baka alheri mai yawa dawwamamme a duniya da lahira. Wannan alheri kuma shine ƙorama ta alkautsar, wanda wannan ƙorama bayaninta ya zo a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa nahrun fil janna, ƙorama ce a cikin gidan aljanna, hafatahu min zahabi, gefen ƙoraman nan an masa dajiya da dinari, wa majarahu ala durr wal yaqut, abinda ruwan yake gudana a kansa wato addur ne da al-yaqut ruwan tafi a kansa. Turbatuhu atyab min al-misk, wato turbayar shi wannan ita wannan ƙorama ta fi almiski kanshi. Wa ma'uhu ahla min al-asal, kuma ruwansa ya fi zuma zaki, abin da sai wanda ya sha. Wa abyadu min al-thalj, kuma ya fi kankara fari ruwa. Man shariba minhu sharbatan, wanda ya sha shi kwankwada ɗaya, lam yadhma ba'daha abada, to shi da kishirwa kuma ko sun yi ban kwana ba zai taɓa jin kishirwa ba. Haka manzon Allah ya fassara a cikin hadisin Tirmidhi da ya rawaito. Wanda kuma ga kuma hadisin Anas a cikin Muslim wanda muka karanta shi da zu, wanda a ciki yake cewa ƙorama ce da Allah barkin sarki ya mun alƙawari, a cikinta akwai alherai masu yawa, kuma tafki ne wanda al'umma ta za su sha wannan tafki. Yace aniyatuhu adadin nujum, ƙorai wanda ake ɗiba ruwan a sha, adadin su adadin taurarin sama, adadin su adadin taurarin. Kaga shikenan, kowa zai samu kenan, ba sai an yi layi ba. Adadin taurarin sama. Ya ci gaba da bayanin wannan korama da kuma har ƙarshe kuma ke kan cewa wasu za su zo daga al'ummarsa, za su sha wannan ruwan sun taho, mala'iku sai su kore su, sai ce a al'umma ta ne, al'umma ta ne. Sai a ce fa innaka la tadri ma ahdatha ba'daka, ai baka san abin da suka yi bayan ka ba. Ma'ana al'umma ka ne, amma kuma da suka zo kuma ba su yi addini irin wanda ka ce a yi ba, irin wanda Allah ya aiko ka. Allah ya dora ma akan tafarkin daidai. To wannan shine ma'ana alkawthar. Allah sai hakika mun baka alheri mai yawa, shine wato ƙoramar alkawthar. Fasalli li rabbika, to kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, kuma ka soke abin yankanka. Kalmar fasalli li rabbika wanhar, wannan in ka haɗa wannan ayar da wancan ayar, abin da yake nema yake nunawa, idan Allah ya maka ni'ima ka gode masa. Domin da Allah ya ce an baka alheri mai yawa, ka ce kai sallah ga Ubangijinka, ka soke abin yankanka. Ashe kenan duk sanda Allah ya baka wata ni'ima, to ka bauta wa Allah, ka yi godiya ga Allah da wata, ka yi godiya ga Allah da wata ibada daga cikin ibadu masu girma. Da ya ce fasalli li rabbika, kaga sallah ibada ce, haka nan ma soke abin yanka ko yanka abin yanka shi ma wani ibada ce. To a nan me yake nuna maka? Kamar yadda sallah ba a yi wani, to haka nan ma yanka ba a yi wani yanka. Ana yin yanka ne saboda Allah. Kamar yadda sallah ba a yin ta sai da manzon Allah ya koyar da mu, haka nan ma shi ma yanka ka yi yadda shari'a ta koyar da mu. Abubuwan da ake musu ake yin yanka dan shi ka yi yanka, abinda kuma ba a yanka dan shi a ibada bai kamata ka yi ba. Shine wannan. Ko malamai da dama sun fassara sallah a nan da sallar idi babba, saboda munasabar bayan sallar aka ce kuma ka soke abin yankanka.
Dama kuma sallar idi babba ita ce ake yi haka. Sai ce inna shani aka. A wannan da ce sallar da rabbika, kuma ka yi sallah ga Ubangiji kamar na shi kadai, kai soke abin yankan ka shi ma ga Allah shi kadai, kada kai sallah ga wani, kaka soke abin yankan ka ga wani. Wannan ina umarni ne da tauhidi da kuma kaɗaita Allah da kuma ikhlasi, tsarkake ibada ga Allah shi kadai. Allah shi inna shani aka, hakika mai kinka wanda yake nuna maka kiyayya, huwal abtaru, shine mai yankakken baya. Shine mai yankakken baya, shine abin yankewa ga dukkanin barin alheri. Malamai suke cewa lokacin da Alƙasim, wato ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam namiji, da ya rasu, to sai wasu irin su Asu ɗan Wa'ilu sai yake cewa ku ƙyale shi, ku ƙyale Muhammadu, yi abin da zai yi, ai mutum ne mai yankakken baya, ba shi da baya, in ya mutu ma wa zai tuna da shi, domin ba shi da wani ɗa namiji wanda za a gani a ma tuna da shi. To sai Allah ya yi mana bayani, ya ba mu labari cewa a'a, ai shi wannan kafirin ai shi ne mai yankakken baya, shi ne abin yankewa ga dukkanin alheri. Amma shi kuma manzon Allah alheri ne zai dinga saduwa da shi tutur, ambatansa ba zai yanke ba. Za a dinga ambatansa akan mumbarai, za a dinga ambatansa akan munasabat na addini da dama. Mummunai za su dinga ambatan manzon Allah a koda yaushe. Shi ne inda sha shi ne abtaru, amma kai ya suna kai ba mai yankakken baya ba ne ba, kai ba wanda alherinsa zai yanke ba ne ba, ambatanka ba zai dawwama, alheranka za su dawwama. Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن